Wanda yake da cikakken ilimi game da halayen duniya wa mabda'iha, da kuma farkon yadda duniya ta fara, ya arifu, zai san cewa anna jami'al fasadi fi wujuhin, dukkan barna da kaga ta faru a duniyan nan ko, to ta faru ne ta wasu fuskoki daban daban. Wato ku duba yanzu kamar mu mutane, kuna ji, mu mutane akwai yanayi ne da ya faru na barna a cikin wannan duniya wanda ya haifar mana da wasu abubuwa da suka faru a cikin halittarmu. Amma ba haka Allah Maɗaukakin sarki asali yadda ka ga halitta a yanzu ko, ba haka Allah ya halicce mu ba. Sanda Allah ya halicci mutane, dogo ne Annabi Adam kamu 60, faɗin ƙirjin shi kuma kamu 40. To me yasa halitta ta raguwa zuwa haka? Me yasa aka samu wasu munana? Me yasa aka samu wasu miyagu? Me yasa aka samu wasu ba sa fara'a, suna da mugun hali? Malam yake cewa wasu abubuwa ne da suka faru a duniyan nan. An fahimta? Wa nabatihi, da kuma wasu abubuwa da suka faru ga tsirrai na wannan duniya, wa hayawanihi, da kuma dabbobi na wannan duniya, wa hawali ahlihi, da kuma halayen mutanen da suke rayuwa a duniya, hadithun ba'da khalqihi bi asbabin iqtadat huduthahu. Halayen mutanen da ke zaune a duniya da ya sauya shine ya samar da sauyi a cikin halittun Allah da gwargwadon sabubban sauyuwar waɗannan halaye na mutane. Walam tazal a'malu bani Adam, ayyukan 'yan adam ba su gushe ba. An fahimta jama'a? Wa mukhalafatihim lirrusuli, da saba wa manzanni da 'yan adam suke, tahaddusu lahum min al-fasad al-'am wal khas, da gwargwadon yadda 'yan adam ke saba wa manzanni, da gwargwadon irin yadda Allah ya rinka haifar musu da barna ta gaba ɗaya, kamar hallaka Adawa da Samudawa, da kuma ta wasu mutane da Allah yake ɗora wa cututtuka ɗaiɗaiku da gwargwadon ɓannarsu. Ma ya julubu alaihim min al'alam, na raɗaɗi da cututtuka, wal amrad, da rashin lafiya, wal asqam, da cuwurwuka, wal tawa'in, da annoba, wal quhut, da kuma rashin ruwa, wal judub, da kuma ainihin fari, wa salbi barakatil ardi, da kuma cirewa ƙasa albarka, wa simariha, da 'ya'yan itatuwa, wa nabatiha, da kuma tsirrai, wa salbi manafi'aha, da kuma cire amfanin da ke cikin ainihin amfanin gona, au naqsiha, ko kuma rage su, umuran, an gane, au nuqsaniha, ko kuma raguwarsu, umuran mutatabi'a yatlu ba'daha ba'dan, al'amura ne waɗanda suka rinka biyo junansu. Fa in lam yattasi ilmuka li hadha, yanzu abin da Ibn al-Qayyim ke ce maka, kowa ya saurara, bari in takaita fassara abin da yake cewa. Wato bari ku ji jama'a, za ku ji ƙarshen karatun nan zai zo ya bayyana in Allah ya so, saboda karatun nan a same shi munsajiman, gobe ma shi za mu yi insha Allahu. Wato ko shinkafa da dawa da alkama da gero, da sanda Allah ya halice su ba girman su ba kenan. Za ku ji karatun nan zai bayyana. Zunuban 'yan adam ne ya sa dawa ta rinka raguwa har ta zama yadda take, gero ya zama har yadda yake. Zunuban 'yan adam ne suka sa wannan alkam'a ɗin ta juye ta zama yadda take. Kaji kawai fassarar karatun. Amma a sanda Allah ya yi wa Bani Isra'ila ita aba ce mai amfani, ba ta cutarwa, da sun ɗiba sun ci sai ta amfanar da su. Amma daga baya sharrorin da 'yan adam suke fuskanta annabawa da Allah da shi, sai sharrorin ya ƙare ga duk wani abu da zai amfane su. Allah ya sa kuna fahimtar jawaban nan. Wannan ita ce jimillar amsar da Ibn al-Qayyim yake so ya kawo. To amma a ƙarƙashin amsar in muka zo gobe muna karantawa, za ka yi mamakin Allah zai kawo maka waɗannan abubuwa. Don haka za ka ga hatta albarkar da ruwan sama yake da ita a da, yanzu ba shi da ita. Albarkar da koguna suke da ita a da, ba su da ita a yanzu. Albarkar da ƙasa take da ita a da, ba ta da ita. To sai ka koma ka gani, sai ka dubi su kansu mutanen. Albarkar da mutane suke da ita a da, yanzu ba su da ita.
Shine zaka ji Ibn al-Qayyim zai ce Allah ba zai gushe ba yana kama mutane da zunubansu a kansu, yana ɗora musu cututtuka, a dukiyarsu yana ɗora musu asara, a iyalansu Allah yana gurɓata su, a kogunansu Allah yana lalata su. Ya ce har sai ran da suka dawo ga annabawa ko kuma su ci gaba haka kuma Allah ya ta lalata su.